Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya, cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina, creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Karama. Albishir na zo muku da shi, ku ce mun goro. Katafaren shago abin tunƙaho ga mata. FUF wato Farida U Fabrics and More Limited sun kawo muku kala-kalan kayayyaki na sawa na mata domin sauƙaƙa mana fita ƙasashen ƙetare kamar su
Luxury lace, printed lace, lafaya lace, FUF batik, Malaysian and Indian batik, patchwork lace, FUF cape, mayafai har da voile, embellish wax da jacquard voile, couscous lace, embroidery atamfa. Akan iya samun waɗannan kayan a adireshi kamar haka: Number 21 Rijiyar Zaki, Ado Bayero Street.
Muna muku ashobe service, ma'ana kayayyakin anko na bukukkuna ga masu buƙata. Ga mai buƙatar siya ɗaɗɗaya ko sari, kayayyakinmu za su iya isowa gare ka a duk inda kake. Ko kuma ga nambar WhatsApp ɗinmu ga mai buƙatar oda, ko a tuntuɓe mu ta Instagram ɗinmu @FaridaUFabrics&MoreLimited. Mace sai da kwalliya, daidai da zamani.
Allah ya taya ma Alhaji. Allah ya kiyaye ka.
Kamar 'yan TikTok nake gani ko? Abba MD, Abdul BK, Bilkisu Bili ko?
Yarbawa.
Exactly. Lafiya na gan ku wujiga wujiga haka?
Wallahi Alhaji, jari muka zo ka ba mu saboda gari ya ƙone gaba ɗaya.
Wannan lamari sai dai mu Ce lakamta sun malakamta.
Ƙwarai kuwa.
Na yi niyyar da na dan baku wani abu, amma gara kawai in baku hanyar da kuma sai dai a roƙa a wajen ku, ba dai ku roƙa ba. Shine mutuncin mutum. Wannan hanyar ba komai bace illa BBK data.
BBK data?
Kwarai kuwa. Da kun shiga Play Store ko App Store, za ka yi downloading ɗinsa. It's simple and clear. Idan ka buɗe wannan application ɗin, kai register da shi, za ka ringa siyarwa da followers ɗinka data, kuma data su tana da inganci da quality. Idan kana da kati tsugugu a layinka, za ka iya juya shi ya koma kuɗinka na banki. Na ba ku wata ɗaya, zan ga yadda BBK data zai canza muku rayuwa.
Where are you? Hankali. Call Alhaji for us.
Daga ganin ku rayuwarku ta canza.
Ai a halin yanzu ma mu agent ne na BBK data.
Muna sayan mu da fans mu, kuma sannan muwa muna sa muna amfani da shi.
Muna biyan kuɗin wuta da kuɗin jarabawa. Hakan yasa muka zo yi maka godiya.
Ina sa ran nan da wata ɗaya da motoci za ku zo mu kowanne ɗaya daga.
A kamata dai ku dan yaga wani abin dan. An si wannan dala ne, ba mu da naira.
BBK data
alheri ne.
Maryam, irin wannan tamba zai san gida haka?
Wallahi ban sani ba. Na yi da na sanin biyo mutanen nan. Ban waya nan kira Al'amin.
Ba sai kin kira shi ba amarya. Tabbas nan gidanki ne. Shigo kawai cikin aminci.
Wallahi ba zan shigo ba sai na waya da mijina. Wa alaikum salam. Ina son ka min bayanin abin da ke faruwa. Wallahi al'amuran nan sun fara bani tsoro Al'amin. Ko dai ba da kai aka ɗaura auren nan ba ne?
Ɗazu kika ce kin yarda da ni.
Eh, na yarda da kai Al'amin.
Idan kin yarda da ni, to ki shiga cikin gidan nan. Ki shiga kawai.
Oh.
Me kuma abin kuka?
Tausayinta nake ji ne wallahi.
Ai ina ganin ka yi duk wani abu da ya dace.
To a gani nake kaman ba za ta taɓa jin daɗin abin da na aikata ba. Wai ina za mu je ne?
Lallai Faruk da alamun kafi na sanin duniya. Wai me ke faruwa ne? Ya wace dabara kuka yi? Ya aka yi Maryam ta tsinci kanta a cikin gidanka?
Ai tunda dabara ki ta ƙare Jamila, kawai ki zuba ido ki sha kallo.
To.
Maryam, kar ki shiga gidan nan.
Ina Al'amin?
Yana nan yana cikin ƙoshin lafiya.
Kar ku cutar min da mijina.
Ba za mu iya cutar da shi ba, kuma ba abin da ke tsakaninmu da shi sai alkhairi. Kawai ki zo ki shiga cikin aminci. Ina tabbatar miki nan gidanki ne, kuma babu komai a cikin gidan nan sai alkhairi.
Maryam.
Na'am Safina.
Ina ganin kawai mu je tunda kin kira Al'amin ya ce ki musu duk abin da suka gaya miki. Ina ganin kawai ki masa biyayya.
Ya kika gani Jamila?
Maryam, mu shiga. Na yarda da magana da Faruk ya ce. Gidan nan ba komai sai alkhairi a cikin shi. Mu je. Mu je. Wannan irin ƙaton gida haka?
Ni fa gidan nan ban yarda da shi ba, Jamila. Tun da nake a duniya ban taɓa ganin gida mai cike da kayan alatu irin wannan ba.
Ni ina ganin zan bar ku a nan, dan ba za a yanke min kai ina ji ina gani ba.
Babu mai yanke miki kai Safina. Ba wanda zai yanke miki kai. Mu je ɗakin ki na ciki.
Ɗakin wa?
Ɗakin ki. Bismillah mu je nuna muku. Bai kamata amarya a ce tana zaune a falo ba. Bismillah mu je.
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, daga zuciyar yaro babba, babu inda Samu guri ba. So taimake niki ban yarda. Labarina dango na kin fi kuɗi tsada. Labari kin ga da shan da kika yi mini yayi huda. Labarina na rasina a gaban ki kamar wada. Labarina, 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 labari.
Lallai Faruk ya fi lawan kuɗi.
Faruk kuma?
Oh, sorry.
Jamila.
Na'am.
Ba zan kwana a nan ba saboda ban san ko gidan waye ba. Ku zo mu tafi don Allah.
Tsaya Maryam. Kina ji? Tunda sun ce nan ne gidanki, ki yi haƙuri muga gudun ruwansu.
Kinga, ni fa kar a cutar da mu a gidan nan ba.
Wani irin cutarwa kuma? Gidan na fa cike yake da mutane a waje da ciki. Ba ni za a mu tafi bata ita kaɗai. Dole za mu zauna, muga abin da zai faru.
Ni ba wannan ne ya dame ni ba. Ina Al'amin, ina mijina, ina ya shiga kuma ina duk abokanansa da duk muka sani.
Labarina kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki a ban san ya zan ɗauko ba. In za ka so mutum so shi dan Allah, ba wai domin komai ba. Labari wata rana mu ne, wata rana ba mu ne ba. Soyayya ba a yi da wani, sai in ga tamkar ba a duba ba. Ko da kai ɗan wane ne, soyayya da baka rusa ba. Ina santa ne dan Allah ba wai dan kyawu ba.
Kana ina ne?
Ina nan, za ki ganni any moment.
Ka san inda nake ne?
Na sani.
To, idan dai har baka zo nan da ƙarfe 10 ba, wallahi sai dai ka same ni a gidanmu.
Insha Allahu za ki ganni kafin wannan lokacin ma. Ka zo, za mu fita yanzu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, daga zuciyar ya.
Kai yallaɓai. Ka ga yadda ka dawo kuwa? Gaskiya na daɗe ban ganka a cikin irin wannan shigar ba.
Allah ko?
Allah kuwa. Ai wannan shigar da kai ba ma ka taɓa yin irin ta ba yallaɓai.
To ai ranar ce ta musamman ce.
Gaskiya ne.
Kun yi magana da Faruk ne?
Ai suna can gidan yallaɓai. Tun ɗazu ma muke waya da su suna ta bani labari.
Ok, mu je gidan.
Labarina, labarina, labarina.
To, ni dai gaskiya zan tafi gida. Tunda kun ga Bala ciyaman shi ma ya tafi gida. Da gaskiya ni tafiya gida zan yi. Yawwa. Amma Nura, ka ƙara kiran wayarsa har yanzu bata shiga ba?
Wallahi tun ɗazu nake kiran wayarsa, na kira ya fi sau 10 ba a ansawa. Yanzu kuma a gaban ku na kira na buɗe muku speaker, wayar aka shi, ya za a yi?
Caji ya ƙare tuntuni dama. Amma ni damuwa na ma ina aka yi amarya?
Ina kuma ango? Wato matsalar su waye su wa'annan mutanen da suka zo suka ɗauke su a mota? Wa ya aiko su kuma ina za su kai amaryan nan?
Wanda za a tambaya wayan shi a kashe. Amma lalle lalle ya sun tabbatar mana da cewa da yawunsa su suka ɗauki amaryan nan.
To ni gaskiya Zan zo in tafi gida. Kun san akwai kayan da muka aro aka zo aka yi bikin nan da su, to bana so na zo na yi abin kunya. Da haka gaskiya ni tafiya gida zan yi.
Kai, mu je, ni ma dan bi ka.
Shine.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi gida.
Abban Nabila garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi? Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Kwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
MM Haruna English Academy. Shararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ina masoya data, masu sayan data, masu son data cikin sauƙi, da kuma mutane da yawa a sararin duniya masu amfani da Smile da kuma sayan katin waya. Ku sauke manhaja Arewa Global a wayoyinku. Haka kuma za ku iya biyan NEPA bill da satellite zuwa Alfa. Idan ka kawo mutum guda a Arewa Global Company, kai ma kana da naka kasa.
A koda yaushe idan na tashi sada zumunci ko kuma kiran abokan kasuwanci na, nakan yi amfani da samun data mai sauƙi ko kuma katin kiran waya na manhajar Arewa Global. Haka ma 'yan uwana da ke ƙasashen waje suka shaida min suna jin daɗin kiran waya na Smile da ke kan manhajar Arewa Global. Ku sauke application na Arewa Global a wayoyinku, za ku more kiran waya a sauƙaƙe.
Arewa Global. Arewa Global.
Ina
Yallaɓai. Bismillah.
Ai ban san ma da wani irin ido zan kalle ta ba ne wallahi.
To ai yallaɓai, babu laifin da kai mata. Kuma dukkanin fuskokinka ba na mugunta ba ne, dukkanin fuskarka na alkhairi ne.
Faruk.
Ranka ya daɗe.
Ina Maryam ɗin take?
Tana ciki, yallaɓai.
Ta haƙura ta tsaya ɗin kenan.
Ai ranka ya daɗe, biyayyen da take maka ne shi yasa ta zauna. Sannan gaskiya ranka ya daɗe, madam ta yarda da kai. Saboda kaga duk da tana cikin ruɗu kuma abin da ka sa ta shi take yi.
Lawal, ɗebo mana ledodin nan da muka saya.
Okay, sir.
Ni gaskiya tafiya zan yi, don ban yarda da gidan nan ba. Ba kwa jin wani ƙanshi, wani ƙanshi wanda ban taɓa jin irin shi ba? Sai ka ce aljanu ne suke huro shi?
Aiko da gaskiyanki, dan ban ga wani alaman hayaƙi ba, kuma ban ga wata alama ta turaren wuta ba.
Salamu alaikum.
Wa nake gani kamar Al'amin?
MD Al'amin dai.
MD Al'amin kuma?
Kwarai kuwa.
Dama mafarki nake ga zuciya ta ke so yayi mun fuffuke, abu sai ka ce fi maki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Maryam.
Ina ne na Al'amin?
Gidana ne.
Ina ganin ban cancanci ka raina mini hankali ba. Sannan kuma ina son ka gaya min gaskiya, gidan waye nan? Sannan wane ne kai? Da kai aka ɗaura min aure yau?
Na sallami kowa da kowa. Kuna iya tafiya.
To yalla bai. Sai da safe. Antinmu.
Anti?
Anti Maryam, sai da safe. Ranka daɗe. Asuwa ta gari.
To, mu tafi ko?
Ina za mu je? Ai dole in zauna in ga duk abin da zai faru. Ina nan.
A'a Jamila. Ai babu wani batun tsayawa. Ba lallai ne sai kin tsaya a nan za ki san abin da yake faruwa ba. Haƙuri za ki zo mu tafi. Idan mun je zan sanar da ke duk abin da kike so ki sani.
Safina, Yasmin, mun gode ƙwarai da gaske. Faruk, ka sallame su.
Okay, sir. To, mu je.
Lawan, kuje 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 da Allah.
Jamila, dan Allah ki zo mu tafi. Kin ga kan ran bawan Allah ne ya ɓaci. Mu je Jamila, mu je mana. Yallaɓai, kwana lafiya.
Ijilis. Ijilis.
Na tura muku 500,000. Shi ne saƙon da mai nasara ya ce a baku. Kuma ce a gaya muku ya gode.
La ina maka magana. Ka tsaya mi magana, magana nake maka. Wai me haka? Ka tsaya mi. Wai me ke faruwa ne, Lawal? Waye kai? Waye wannan? Waye Al'amin? Gidan waye wannan?
Jamila, dan Allah ki haƙuri. Ki bari idan muka je gida za ki ji komai.
Ba inda za mu je. A nan za ka gaya mu komai.
Oh my God. To shikenan. Shikenan. Jamila, aikin fi kowa sanin sunana. Lawan nake. Lawan nake kamar yadda kika sani. Kuma ni direba ne.
Direba kuma? Direban jirgi ko na me?
Direban jirgi kuma Jamila? Wani irin direban jirgi? Direban mota dai. Kuma ni direban mai gidan nan ne.
Wai waye mai gidan nan ne?
Al'amin mai nasara.
Kwaɗayi. Mabuɗin wahala. Majanyin magana.
Na shiga uku.
Kuma Faruk ma direban sa ne.
Ba a farga ba ƙuda ya wahala.
Shiga uku. Lawal.
Na'am Jamila.
Don Allah. Please. Ka faɗi min ƙarya kake mu. Don Allah.
To Jamila, akan me ga gaskiya sai in tsaya ina gaya miki ƙarya? Eh? Kin ga dan Allah Jamila ke haƙuri ki zo mu tafi gida. Kaga Faruku, ka taimaka ka sauke mu a gida.
Ina son ka faɗa mini gaskiya. Ina so ka fitar da ni cikin duhu. Wane ne kai? Sannan kuma me yasa duk abubuwan nan suka faru?
Maryam, gidan nan da kike gani gidana ne.
Sannan da Lawal da Faruk dukkaninsu direbobina ne. Wannan gidan da kike ciki gidanki ne. Sannan idan wannan gidan bai miki ba, to zan iya canza miki wasu gidajen. Ina da gida a cikin ƙasar nan da wajen ƙasar nan sun fi 100. Kuɗi kuwa ni kaina ban san adadin kuɗin da nake da su ba. Duk motocin nan da suka kawo ki motocina ne.
Ba tambayan da na yi maka ba kenan. Tambayan ka nake, waye kai?
Sunana Al'amin Ayub. Ni ne MD kuma CEO na AA Investment. Kamfanina yana ɗaya daga cikin kamfanonuwa da suke haƙan ma'adanai a ƙasar nan. Sannan kuma muna harkan gine-gine tsakanin Lagos da Abuja. Baya ga haka,
Har yanzu baka ansa mini tambayata ba.
To shi ne nake ƙoƙarin yi miki bayani.
Kana gaya min irin tarin dukiyar da ka tara ni, ni kuma su tambayar ka nake wane ne kai, sannan kuma me yasa ka yaudare ni?
Wallahi ban yaudare ki.
Ya za ka ba yaudare ni ba? Ya za ka ce ba yaudara na kai ba? Wallahi tallahi ban taɓa haɗuwa da mayaudari a rayuwata irin ka ba. Kaka zo kusa da ni.
Ki tsaya ki nutsu in miki bayanin dalilin da yasa duk na aikata waɗannan abubuwa.
Ba zan saurare ka ba. Kuma wallahi ba ma kai na aura ba.
Maryam. Maryam.
Allah ya tsatsaka da kai. Macuci, mayaudari, azzalimi.
Jamila, Jamila. To idan dai har za a kwatanta zalunci da yaudara da son zuciyar da ke kika aikata, wallahi bai kai nawa ba.
Jamila! Jamila, ku zo ku maida ni gida. Safina, zo ku maida ni gida. Ban san wa na aura ba, ban san waye shi ba, ku zo ku maida ni gidanmu.
A'a Maryam, ko ma menene ki haƙuri ki koma cikin gidanki ki bari sai da safe.
Wallahi ba zan ƙara minti 5 a gidan nan ba. Ku maida ni gida.
Kina da gaskiya. Don wallahi bayan da zaki zauna da wannan ƴan rainin hankalin masu wasa da hankalin mutane.
Maryam, Maryam, da Allah dan Annabi ki haƙuri ki tsaya. Ki saurare ni, duk abubuwan da na aikata ina da hujjan da yasa na aikata.
Baka da wata hujja, baka da wata hujja face yaudara.
Anti Maryam.
Babu abin da zai hana ni kwana a gidanmu yau.
Anti Maryam, ki haƙuri. Babu komai fa a cikin gidan nan face aminci da farin ciki da kuma alkhairi. Kuma mai gidanmu da kike gani
Mayaudari ne, azzalimi ne?
Maƙaryaci kuma ba? Ko in ce maƙaryata.
Ah, naji za ki tafi, amma ki bari ni in sa a mai da ke gida.
Ba na so. Ba na so, zan kai kaina gida, ban yadda da kai ba, ba na so.
Ba za mu yarda da ku ba.
Ke! Kar ki kuskura ina magana da matata ki sake samun baki. Maryam, dan Allah ki haƙuri ki kwantar da hankalinki ki tsaya ki saurare ni mana.
Mai tafi Jamila, ku zo.
Wancan shi nake so, so ne ke riƙon so.
Dawo ko na yi numfashi ƙauna mai tsananin ƙamshi.
Yanzu me ya kamata mu yi?
Ka tabbatar matata ta isa gida lafiya.
An gama yallaɓai. Faruk, yi sauri mu je. Mu je.
Dawo ko na yi numfashi ƙauna mai tsananin ƙamshi baby. I missed you darling, dawo mai so na dawo. Wayo Allah dawo mai so na dawo.
Wa'yansu ce hau ya hauta, wa'yansu ce asiri aka mata.
Kai, Baraka, gaskiya maganganunki ɗin nan sun ishe ni. Sun ishe ni maganganunki. Saboda Maryam ta aure talaka shikenan kowa ya dinga zance dinga zance, ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Sai ka ce kafiri ta aura? Haba.
Ai ba za su iya samun ki da maganganun da suke kan wannan auren.
To su ta maganganun. Su ta maganganun. Duk auren da za a yi dama sai an samu irin waɗannan maganganun, ba auren da aka taɓa yi ba a yi maganganu, wasu su faɗi alkhairi, wasu su faɗa sheri. Ni dai 'yata ta yi aure. Subhanallahi. Ya na ga Maryam ta da Jamila lafiya?
Dama na san za ta dawo, ni na san za ta dawo, wallahi za ta dawo.
Allah sarki, talauci ya kai talauci tun a daren farko.
Lafiya Maryam kika dawo gida? Jamila lafiya? Me ya faru?
Ai ba lafiya ba Umma. Bala'in da na gani yau tun da aka haife ni ban taɓa gani irin shi ba.
Me ya faru?
Umma, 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 wallahi ba zan iya zama da shi ba. Umma, mayaudari ne, maƙaryaci ne.
In ji dai bai cutar da ita ba ko?
Ba abin da ya mata. Kawai dai Al'amin ne da yake amsa suna Al'amin, ashe ba Al'amin ba ne ba.
Yasmin, ban gane abin da kike faɗi ba.
Eh, ita zaki tambaya saboda da ita yayi magana.
Maryam, me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mene?
Ki fito mu tafi. Dan Allah Jamila, ki fito mu tafi. Ki bari in muka je gida ba sai mun warware komai ba.
Wani gidan? Ai wallahi ni da kai har abada wallahi tallahi. Kai murya kama bana son ji wallahi.
Kai. Allah ya sauke.
Ai Lawan, kai ma ka san dole za a samu matsala wallahi.
Ni fa ko me zai faru? Ko me zai faru? Ba zan rabu da matata ba saboda ina matuƙar santa.
Amma Lawan, ka san da cewa taka matsalar ta fi ta MD girma?
Awal kenan. Ni kuma ina ganin kamar tashi matsalar ta fi tawa girma. Kaga, ni dai yanzu kai ni gida kam.
To wai wani gida daga ciki?
Gidan duk da nake ciki.
Yaushe to MD zai zo biko?
Ya ce dai mu ɗan bari ta huta zuwa gobe.
Wato na lura Lawan, Anti Maryam ta shiga ruɗani sosai game da wannan abu.
Wato MD fa abun tsoro ne.
Wallahi Lawan, ba MD ba ne kaɗai abun tsoro, kuma ababen tsoro ne.
Da Allah mu tafi, mu tafi. Ni dai kai ka ajiye na gida kam. Dan wallahi jin na gaji.
Allah.
Allah a gajiye nake.
Kai.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Fampe, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Muna yi Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa haɗi da tsirrai Kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'an nan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. Ranar 7 ga watan Disamba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai? Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samo mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwar mu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrinmu.
Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrinmu.
Hello?
Hello my love.
Ba wani my love, bayan tun ɗazu ina ta jiran ka kuma. Hello? Hello? Kana ji na kuwa?
Kai, wannan datar, wannan datar.
To me yake faruwa? Hello? Wai baby, da wace data kake amfani kuwa?
Wata data ce kankamo ko kankamo service ne suke?
Ai ko kaga kankamo. Ina ji ina gani ina so in ga fuskar ka haka na haƙura. To gaskiya daga yau ba za ka sake amfani da wannan kankamalization ɗin ba. Selfie data da shi za ka dinga amfani.
Selfie data kika ce ko?
Datan su tana da inganci ba kamar kowace data ba gaskiya. Sauke manhajar Selfie Data domin morewa farashi ƙasa da 210 akan duk giga guda ɗaya.
Ga masu amfani da manhajar Selfie Data, to albishirinku, za mu ƙara muku ragi akan yadda muke siyan muku da data a baya. Duk mai buƙatar a buɗe mai IPA ko kuma website zai iya tuntuɓar mu akan lambar da take ƙasan wannan bidiyo. Sannan kuma duk waɗanda suke tura data, ku sauke manhajar Selfie Data domin morewa garaɓasa, za ku samu data a sauƙaƙe. Za ku iya samun manhajar Selfie Data a Google Play Store ko kuma App Store da ke kan wayar.
Kana ji na abokina? Allah minti ɗaya zan kira ka yanzu.
Haka dai kake cewa kullum, haka kake cewa.
Ka yi haƙuri, ai na gano matsalar yanzu kuma magana ta gare.
Allah ya sa dai kada wayar taka ta ɗauki lokaci kafin ta cika.
Eh, zan kira ka baka yanzu insha Allah, kai haƙuri. Yawwa abokina, yanzu ina jin ka za mu iya yin magana ko ta awa nawa ce.
Gaskiya ne mutumina, na ga bambanci.
Kayan kamfanin Explore kenan.
A na ga bambanci.
Za ku samu sauran.
Kawu, dama mun yi ta buga wayar Alamil ne ba a ɗauka ba. Daga baya ma kuma muka ji wayar a kashe. Shi ne dama na ce bari in zo in tambaya ko Allah ya sa ya biyo ta nan.
Baya gida? Inda aka kai matar nasa? To ku je ku duba mana. Yanzu dai ƙarfe 10 na dare yayi, duk inda ya je ai zai dawo.
Shi yasa dama na zo nan ɗin in duba shi. Saboda wato manyan motoci sun zo sun ɗauki amaryar ne sun tafi da ita. Kuma ta tabbatar min cewa shi Alamin ɗin ne ya ce ta bi su.
Zuwa ina?
To, shi ne dai ba mu sani ba a halin yanzu dai Alamin ɗin shi kaɗai ya san inda matarsa take. Kuma shi ɗin ma ba mu san inda yake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kana so ka ce mun Al'amin da matarsa sun ɓata kenan ko?
To, a yanzu dai gaskiya kawo haka ne. Shi yasa ma na zo wai don a ji. Kawo da Allah bari an sauya nan.
To, to.
Damtse.
Haba kai banza ne da Allah, ina ka je? Kana ina Maryam take?
Ya haƙuri Damtse, kai da waye ne yanzu?
Ai kowa ya watse, ni ma nan na zo gidan kawu ne neman ka saboda hankali na bai kwanta ba.
Damtse, ina nan lafiya ƙalau. Maryam ma tana nan cikin ƙoshin lafiya. Ka yi haƙuri kawai ka je gida.
Gobe da safe kuma kada ka je tasha, ka jira ni a gida, zan zo in ɗauke ka, akwai inda za ka raka ni.
Ha'a, ina kuma zan raka ka? Ka zo yanzu nan ka same ni mana.
Damtse, ka yi haƙuri, yanzu ba za ka samu gani na ba wallahi. Kawai da safen za mu haɗu. Kai transport, file ɗinka akwai matsala, ko duba ma ba zan yi ba. Saboda completely ka sauka daga kan tsarin da muke.
Wai yaya kuma?
To, Alamin ya tabbatar min da suna lafiya shi da Maryam. To, amma ya ce wai gobe zai zo wai zan raka shi wani waje.
To alhamdulillah, tunda duk suna ƙoshin lafiya.
Kawu, ni ba wannan ba ne ya dame ni gaskiya.
To me kuma?
Gaskiya wai da ne da Alamin, yadda Alamin yake magana kaman ba shi ba.
Kamar ba shi ba?
Kawu, ya canja. Yadda muka yi magana da shi yanzu kwata-kwata ya bambanta da Al'amin ɗin da na sani. Amma shikenan, bari in je gida na huta tunda dare ya yi. Allah ya tashe mu lafiya.
To, Nura, sannu da ƙoƙari. Allah shi maka albarka.
Amin ya Allah. Allah ya tashe mu lafiya.
Sai da safe.
Allah ya tashe mu lafiya.
Madalla, madalla.
Allah ya tashe mu lafiya. Allah ya tashe.
Wai kina nufin duk rayuwar Al'amin da muka sani a baya shiri ne?
Ƙarya dai Umma. Ai yanda na shirya ƙarar Lawal, shi ma Alamin bai kamata a ce ku bar shi ba.
Dakata Jamila, ba ke na tambaya ba, ita na tambaya. Ke haka ne?
Haka ya faɗa mini Umma.
Me dalilinsa na yin hakan?
Ban tsaya na saurare shi ba. Tahowa gida kawai dai. To amma Umma, me zai faɗa min?
Ai mijinki ne, ya kamata ki tsaya ki ji uzurinsa. Yana ɗaya daga cikin nasiyan da ne miki kafin ki bar gidan nan, ki zamo mai jin uzurin mijinki.
Haba Umma, mutumin da ya so haukata ta?
Ke Jamila, don Allah ki bari in yi magana da ‘yata, ki tafi gidanku.
Umma, kora ta fa kika yi.
Ya ba zan kore ki ba Jamila? Kin ki barin yi magana ta sirri da ‘yata, kin ki bari in fahimci ‘yata. Ni da kike gani ban aurar da Maryam ta je gidan miji ta dawo gidana ba. Al'amin duk abin da ya yi, in har ya kai ai masa afuwa, ba mai kashe auren Maryam.
Ba komai Umma, ya da safe.
Da dai kin tsaya kin kwana. Kin san dare yayi.
A'a Maryam, ba zan je gidan ubana. Ya kamata in san da su halin da nake ciki ni ma.
To ko kefa, ai dukan damuwan dukkan ku ta shafa. Ke Maryam,
Na'am Umma.
kina son Al'amin har cikin zuciyarki?
Wallahi ina son sa, amma dai.
Kin tabbatar shi ma yana son ki?
Ni gaskiya a yanzu ban san komai akan Al'amin ba. Al'amin ɗin da na sani a baya ba shi na gani ba. Sai dai idan ya zo a tambaye shi.
To shi kenan, bari ya zo. Ki kwanta kawai.
Dama mafarki nake, buga zuciya ta ke, so yayi mafarki, abu sai ka ce fim ake.
Haba abokina, gidan namun baƙonka ne, ka fito ka shigo mana, me kake jira ne, ya ne?
Oga Nura Damtse.
Ban gane ba.
Kar ka damu, za ka gane yanzun nan.
Me kuka yi masa? Ina Maryam ɗin?
Kwantar da hankalinka. Daga nan gurin Maryam za mu wuce.
Ha, wai me yake faruwa ne? Ko dai sai da Maryam kai ne? Me yake faruwa ne?
Sai da Maryam kuma Nura. Ai idan za a tara min duniyan nan, Da azurfa da zinari bai ci in sai da Maryam ba.
To wannan ba mijin Jamila ba ne? Shi ne fa wanda ya ɗaure mu. Me ya haɗa ku?
Ai da Lawan da Faruk dukansu yaran aikina ne, direbobina ne dukansu. Aƙalla Lawan mun kai kusan shekara 10 yana aiki a ƙarƙashina, shi kuma Faruk zai kai shekara 7.
8 zai sa.
Ya, shekara 8.
Ha, to kai ɗin waye kai?
Ni sunana Al'amin, ni ne mamallakin AA Investment. Ana kirana da Al'amin ne saboda shine asalin sunana, amma an fi kirana da Mai Nasara.
Mai Nasara?
Karka da Nura, zo mu shiga ciki, za ka fahimta. Abin da zai faru, Awal, za ka je gida akwai saƙon da za ka karɓo min. Idan ka fito mu yi waya da kai. Da Faruk da Lawan su za su ɗauke ni daga nan. Duk yadda ake ciki dai mu yi magana kawai. Mu shiga ciki.
So,
Sai na fito.
zo lafiya.
Labari na kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki a ban san ya
Wallahi Malam Jamila ba za ta koma gidan Lawan ba, sai ya zo da kanshi nan ya gaya mana shi waye kuma da asalin shi. Ha?
Tuntuni ba ku san asalinsa ba, na ce sai yanzu kuke so ku san asalinsa. Tun wuri ki shirya ki koma gidanki, wallahi ba za ki zauna mu a gida ba.
Wallahi Abba, ni ba zan koma gidan Lawan ba, wallahi ba zan ci gaba da zama da shi ba wallahi.
Wallahi ko za ki mutu sai kin koma. In kika ga kin dawo gidan nan, to sai dai in shi ne ya sake ki. Na rantse muku da Allah, ba ita ba yaji a gidan nan.
Malam, ka riƙa binta a hankali, wannan fa sai ya sa yarinya ta shiga duniya.
In ta ga dama ta wuce duniya ta shiga lahira, amma dai ni ba za ta zauna mu a gidan nan. Ni za a mayar banza? To in kin yi wasa Hadiza, za ki tafi tare da ita.
To ni dai na ce Jamila ba za ta koma gidan Lawan ba, sai fa ya zo nan gidan da kanshi ya gaya mana ko shi waye, mu ba mu san waye Lawan ba har yanzu.
Lawan mijinta ne, ba shi da wani matsayi sai wannan. Wallahi idan yasar masai yake yi, ba abin da ya dame ni. Dole sai ta koma gidansa. Ni kuma ko kaɗan ban ga laifinsa ba. Shiriritar banza, shiriritar wofi. Kullum ana magana kuna warwarewa.
Jamila, ya kika ce min gidan Maryam? Ƙara gaya min in ji me kika gano?
Umma, wallahi gidan bai musultuwa Umma. Wallahi tallahi ko da idan kamar ko da ido mutum ya kalla gidan nan wallahi ba zai kare mai kallo ba saboda tsayin nake gidan nan Umma.
Ke Jamila, oh iko sai Allah, kin ga ana zaton wuta a makera, wai sai ga ta a masaka Jamila.
Yanzu daman kai mai kuɗi ne. Ka zauna babu cima mai kyau, babu sa sutura mai kyau, ba makwanci mai kyau. Ka mai da kanka ɗan dako har sama da shekara guda?
Umma, dole ce ta sani yin haka. Saboda ina tunanin idan ba hakan ne ba, ba zan taɓa samun abin da nake so ba.
To amma me burinka?
Saboda in samu mace, ina nufin mace ta gari, ko in ce musamman na fito ne saboda Allah ya sa in samu Maryama. Ba zan taɓa manta taimako da kuka yi min, da girmamawa, da karamci, da soyayya da kuka nuna a gare ni ba. Wannan gida ya zamto tamkar gidanmu. Kin zamto tamkar mahaifiya a gare ni. Duk duniya ba ni da abokin da ya wuce Nura. Karima kuwa ina kallonta a matsayin ƙanwata ce har abada.
Sakare shashasha bata san matsayinka ya kai haka ba.
Kyamanka take yi, ko zama kusa da kai ba ta yadda ta yi, saboda tana jin kyamanka.
Ba komai Umma, ai an riga an zama ɗaya yanzu kam.
Kana so ka ce Kawu Idi bai san kai attajiri ba ne?
Kawu Idi ɗan uwa ne a gare ni. Kawu Idi dangina ne, amma irin dangi na can nesa, irin waɗanda ake daɗewa ba a ji ɗuriyar juna ba. Kawu Idi bai san iyayena ba, balantana ni. A lokacin da na yanke shawarar barin gari, sai na nemi in san wasu daga cikin dangina na nesa. Sai aka bani labarin mahaifiyar Kawu Idi, aka mun kwatancen inda take. Da na zo sai na iske mahaifiyar Kawu Idi ta daɗe da rasuwa, amma shi Kawu Idi yana nan a raye. Na ba shi labarin mahaifiyata cikin sauƙi, sai ya gane ta, saboda mahaifiyar shi ta taɓa ba shi labarin mahaifiyata.
Kana so ka ce Kawu Idi bai san kai attajiri ba ne?
Bai sani ba, saboda lokacin da na zo na nuna mashi na zo neman aiki ne, saboda aikin gwamnati yana wahalan samu a Lagos. Sai na nuna mashi ina son in soma leburanci kafin Allah ya sa in samu aikin yi. A Nura, tashi kai wanka ka shirya mu tafi.
Ai na yi wanka. Baka gane kayan nan ba ne? Suna cikin kayan da muka ɗinka saboda hidimar bikinka. Sabi ne.
Nura, za ka yi wanka, za kuma ka canza kaya saboda na zo maka da wasu kayayyakin sababbi.
Allah sarki, duniya kenan.
Umma, akwai wani abu da kike mafarki a rayuwanki na duniya da kike so ki mallaka amma kike tunanin ya fi ƙarfinki ba za ki samu ba? Ina nufin wani abu da kuɗi zai iya saya.
To, ai ni ko baka yi min komi ba, yanda ka karrama ni ɗin nan, ka bani girma, ai ya wadatar da ni. Haba, ai ba sai ka wahala ba kuma. Ko da ke a lokacin da tun ina yarinya, ina yawan mafarkin na je Maka. Na ziyarci kabarin Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Umma, to ki sa a ranki cewa bana za ki sauke farali insha Allah.
Allahu akbar.
Kuma idan ma akwai waɗanda kike tunani kina so ki kai su, to na baki dama ki wa mutum biyu alƙawari.
Allahu akbar. Bana, bana danƙe ta hazo. Allahu akbar.
Alamin, ka gaya min mafarki nake yi.
Nura, mafarki ma baka fara yin shi ba tukuna.
Kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na
No, don't worry. I will be back next week. But if things go well, in 2 days' time, I think. No, sorry, please. All right, thank you. Ya haƙuri fa na barka kai kaɗai, ina ta waya tun ɗazu.
A ba damuwa. Sai dai na ga yanzu bayan kowane minti sai an kira ka.
Wallahi haka nan nake ta fama da amsa waya at all the time.
To amma da sai mu yi zaman awa 5 da kai mu wayarka ko motsi ba ta yi ba.
Wannan ai lamba ta ce tana.
Ah, Yallaɓai.
Na'am.
Yallaɓai, idan ba damuwa, idan mun isa, ina so a yi min izini in je in ɗauko matata.
Ok, ba damuwa, ai kusan ma mun ƙaraso inda za mu zo.
A'a. Nan ai kaman layin gidan su Maryam ko?
Ƙwarai, ai a gida ta kwana.
A gida kuma me ya faru?
Kada ka damu, idan mun shiga za ka fahimta. Amma da Allah ka taya ni da addu'a. Allah ya sa Maryam ta karɓi uzurina. Saboda da in rasa Maryam kuma na rasa duk wani abu da na mallaka.
A insha Allahu ma za ta karɓa.
To.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Na gaya miki normal ɗin fa ya fi daɗi.
Wannan vanilar yana da daɗi.
In dai akwai strawberry, to ni fa gaskiya shi zan sha.
Ya ka zo ka same mu kowa yana shan abin da ya fi so na kamfanin Rufaida, kuma ka zauna ka murtuke fuska.
Ba komai.
Muna da mai ɗanɗanon vanilla, muna da mai ɗanɗanon coconut, akwai strawberry. Ka ɗauki wanda ranka yake so ka sha mana.
Idan baka so to normal Rufaida ga furar Rufaida yogurt, ni sai in haɗa bura da tawa sai in baka kashi.
Ki sha abinki kawai.
To faɗa mana menene?
Kowa an so masa abin da yake so. Kowa kuma ya san cewa ni zaɓi na shine biredi na Rufaida.
Kwantar da hankalinka, akwai biredi a ciki, ni da kaina na ɗauke shi na ce a ajiye maka a ɗaki. Ummi, je ki ɗauko mishi biredin Rufaida.
Albishirinku, mun sake buɗe sabon reshen kamfaninmu na Rufaida Yogurt a cikin jihar Kano, unguwar 'Yan Kaba, titin Hadejia Road, kusa da ofishin MTN. Muna sake muku albishir da buɗe sabon katafaren shagonmu na Rufaida Yogurt a nan Hotoro kusa da ARTV, shago mai kallon NNPC gidan mai.
Ina iyaye a kula kwaɗayi da sanyawan ƙarya. A dinka ɗan ɗage ƙafa daga duniya ana baya. Shi rabbana idan ya ƙage abin sako ananiya. Ko ba a so yadda ya so haka zan yi dan aje aya. Haka za mu yi ta san abu, sai mu so mu mutu kan abu. Amma abun ba alkhairi tun da ba sanin gaibu. Haka za mu yi ta kin abu, mu tsana mu ƙara kin abu. Amma abun ne alkhairi gare mu mi ta korewa. Amma rashin sani bai ba, malam rashin sani bai ba. Amma rashin sani bai ba, kwaɗayi irin hakan bai ba, rashin haƙuri da kaddara bai ba, amince ma kai ta yaudara bai ba, ba kai ne ba ka da shi kullum ba. Idan yau kana da shi, kana da shi ba kana da shi kullum ba. Sana'a ta fi ka je kai maula. Idan ko baka da shi, baka da shi ba baka da shi kullum ba. Ka roƙa Rabbi ya yi ma kai ma. Idan yau kana da shi, kana da shi ba kana da shi kullum ba. Sana'a ta fi ka je kai gulma. Idan ko baka da shi, baka da shi ba baka da shi kullum ba. Ka samu sai rabbana ya suma. Idan yau kana da shi, kana da shi ba kana da shi kullum ba. Da wannan.